والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkan mu da saduwa a wannan yammaci na Lahadi wanda ya dace da 23 ga watan Ramadan shekara ta 1427 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shine yammaci na 15 ga watan goma shekara ta 2006 miladiya. Jiya idan ba a manta ba mun tsaya a ƙarshen aya ta 121 cikin wannan sura mai albarka, Suratul Tauba. Wala yunfiquna nafaqatan saghiratan wala kabiratan wala yaqta'una wadiyan illa kutiba lahum, zuwa ƙarshen aya. Yau kuma za mu tashi kan ta 122. Kafin haka akwai tambayoyi. Mai tambaya ta farko yana cewa shi tela ne, sai wani mutum ya kawo masa ɗinki na kaya. To daga baya shiru ya neme shi ya rasa. Da ya bincika sai aka ce Allah ya yi masa rasuwa, kuma bai san danginsa ba, bai san garinsu ba, bai san wani nashi ba da zai mika wannan kaya nashi. Da haka yaya zai yi da su? Amsa, za ka yi sadaka da su da nufin Ubangiji ta'ala ya kai masa lada. Za ka yi sadaka da su ga wanda ya cancanta. Idan ka ga mabukaci da ya cancanta yake bukatan tufafi makamanta waɗannan kuma za su yi masa daidai, sai ka bashi. Da izinin Ubangiji lada zai kai gare shi. Wannan shine ko ita ce hanyar da mutum zai bi domin ya barrantar da kansa daga dukkan wani haƙƙi da ya rataya a kansa wanda bai san mai shi ba. Wato sai ya sadaka da shi, bai san mai shi ba, bai kuma san danginsa ba da zai kai gare su, ballantana a basu a matsayin gado. Mace sai mijinta ya sake ta, sannan bata riga ta kammala idda ba, sai kuma mijin ya rasu. Za ta ci gadonsa ko ba za ta ci gadonsa ba? Idan matuƙar dai musulma ce, an fahimta ko? Wannan kuma yana cewa menene dalilin da ya sa malamai suke yawan mayarwa da juna martani akan mas'aloli na addini? Dalilin shine yaduwar bid'a. Duk inda aka ce akwai bid'a akwai kuma sunna, to sai an samu mayarwa da juna martani. Shi dan bid'a zai ƙoƙarin yada bid'arsa, ya kuma kawo dalilai da a fahimtarsa su suke daurewa bid'a gindi. Shi kuma wanda yake kan sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam zai iyakacin kokarinsa wajen bayyanar da sunnar Annabi, ya kuma mayar da martani akan bid'a, ya kawo dalilai da suke nuna kasawarta da rashin cancantar mutane su riko da ita ko su ce za su bautawa Allah da ita. To kaga matuƙar akwai bid'a a ban kasa, to babu mamaki kenan a samu mayar da martani da juna tsakanin malamai na sunna da ke ƙoƙarin yada sunna da kuma malamai na bid'a da ke ƙoƙarin daurewa bid'a gindi. Na ɗaya kenan. Na biyu, idan ya kasance akwai ilimi a ɗaya gefen, ɗaya gefe kuma akwai jahilci, wani yana so ya kawo jahilcinsa cikin jama'a kuma dole a yarda da shi. To kai wanda Ubangiji ta'ala ya baiwa wani kaso na ilimi, ya zama amana akan ka, dole ka bayyana jahilcin jahili, ka kuma bayyana ilimi da kuma tafarkin masu ilimi. Lokacin da kake yi, kana yi ne dan bayar da kariya game da addinin musulunci, ba dan ka mayarwa da wane martani ka huce haushi ba. Sai dai idan ka ƙyale wane zai yi amfani da jahilcinsa wajen yaɗa barna, kai kuma Ubangiji ya baka wani kaso na ilimi kayi shiru, to shiru ɗin nan sai ta jawo maka tsinewar Allah. Dan Allah ce innal ladzina yaktumuna ma anzalna minal bayyinati wal huda min ba'di ma bayyanahu lin-nasi fil kitab ulaika yal'anuhum Allah wa yal'anuhum al-la'inun illa alladhina tabu wa aslahu wa bayyanu fa ulaika atubu alaihim wa ana tawwabur rahim. Ubangiji ya ce dukkan waɗanda suke ɓoye abin da muka saukar a cikin littafinmu bayan mun riga mun yi bayanin na shari'a da dalilai, bayan mun riga mun yi bayanin sa ga mutane, amma sai su rinka ɓoye wannan abu, to irin waɗannan Allah ya tsine musu.
Kaga a nan ko da wanka ko mahaifinka ko wani na kusanka ya zo ya yi amfani da jahilci don ya ja mutane kan wani bata, ya zama wajibi ka manta da dangantakar da ke tsakaninku ta wanka, kaninka, mahaifinka, domin Ubangiji ta'ala shi ya fi cancantar ka kiyaye janibinsa ba janibin wani ɗan adam ba. To kaga a nan gurin ma za a sami mayar da martani kenan tsakanin waɗanda suke ɗaliban ilimi na gaske ko malamai da kuma bara gurbi waɗanda su ba ɗaliban ilimi ba ne ba kuma sa son su yi amfani da jahilcin su. To haka dai yaƙi yake tsakanin ƙarya da gaskiya tun daga lokacin da Allah ya saukar da Annabi Adam a ban ƙasa har ya zuwa tashin kiyama. Iblis ya riga ya ɗaga tuta ya ce sai ya halakar da mutane, waɗansu kuma sun ansa kururuwarsa. Sannan kuma a gefe ɗaya ga manzanni da masu cin gadon manzanni wajen kare gaskiya, su kuma sun ce sai sun kare gaskiya. Matukar akwai waɗannan fariƙan ɗin, to akwai mayar da martani tsakankanin juna. Sannan kuma akwai abin da ya sa a mayar da martani tsakankanin juna. Ka iya samun mutum malami ne, kuma ka iya samun kila akwai wani ɓangare na gaskiya tattare da shi, amma kuma son zuciya yayi katutu a cikin lamarinsa. Ɗaya kuma yana da ilimi kuma Ubangiji ta'ala ya arzuta shi da ikhlasi, baya da son zuciya. Kaga mai son zuciya din can duk lokacin da zai ce ko zai faɗi wani abu, zai faɗi gwargwadon yadda zai goyi bayan abin da yake so a ransa. Shi ko wancan mai ikhlasi duk lokacin da zai faɗa, zai ƙoƙarin faɗin abin da ya imani gaskiya ce, ita za ta fishe shi a gaban Allah. To kaga babu yadda za a ce waɗannan mutanen su zo su zama ɗaya, tsakanin mutumin da yake da ikhlasi da mutumin da yake son zuciya, tsakanin mutumin da yake kan sunna da mutumin da yake kan bid'a, tsakanin mutumin da yake aiki da ilimi da wanda yake aiki da jahilci. Babu yadda za ka ce wai sai ka tattara su kamar yadda su ɗaya. Ina fata an fahimta. Sannan kuma akwai wani abu, wani lokaci mai bid'a zai shiga rediyo ko talabijin ko ya tara jama'a ya faɗi magana ta barna ta bid'a. To kuma a nan gurin lokacin da mai sunna ya ce zai mayar da martani a kansa, sai a ce ya kawo saɓani, ya kawo rikici. Amma su masu faɗin wannan lokacin da mai bid'ar ke ɓanna ba su hana shi ba, sai lokacin da kai mai sunna zaka mayar da martani sai su ce dan me, sai kai shiru. To wannan alama ce ta nifaka, ta munafunci. Domin idan da gaske kake kana da ikhlasi, lokacin da mai barna ya barna sai ka dakatar da shi, ka kame hannunsa. Ko da naka ne, ko da ƙungiyar ku ɗaya, ko da ɗariƙar ku ɗaya, ai ka riga ka san menene in yayi yayi daidai, me in yayi yayi barna. Lokacin da ya barna sai ka taka masa burki, wannan abin ba daidai ba ne, wannan ka fita daga ladabin ilimi, wannan ba sanin ya kamata a ciki. Amma matuƙar zai yi barna kuma a ƙyale shi, to dan me shi ko mai sunna ko ba zai zo shi kuma ya mayar da martani ya wayar da kan mutane dangane da barnan mai barna ba? Ina ga duk waɗannan ababai yana da kyau mu fahimce su. Da haka ya kamata mutane su zama wayayyu a cikin addini. Babu yanda za a yi kamar yadda mutane su dunkule su zama ɗaya. Ubangiji ta'ala ya yi su a fahimta daban-daban da saɓani daban-daban da manufofi daban-daban. Sai dai kuma Ubangiji ya bayyanar da dalilan shari'a ta hanyar manzon tsira Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Duk wanda Allah ya wa gaman katar sai ya bi waɗannan dalilai na shari'a sai ya shiryu. Dukkan wanda Allah ya tabar da shi sai ya bi tarkon da shaidan ya tsana masa sai ya halaka. To amma babu yanda za ka zo ka ce kai duk mai magana ta musulunci sai sun dunkule sun zama ɗaya. Ina ganin idan kai haka za ka yi ta yin aikin da har ka mutu ba za ka karasa ba kuma ba za ka ci nasara ba. Amma nemi ina gaskiya take ka goyi bayanta. Wannan shine magana. Walau sha'a rabbuka laja'ala an-nasa ummatan wahida wala yazaluna mukhtalifina illa man rahima rabbuk walidhalika khalaqahum wa tammat kalimatu rabbika la'amla anna jahannama min al-jinnati wan nasi ajma'in. To ina ga wannan idan mutane suka bi wannan sai su samu hutu mai yawa su hutar da kansu. Amma ka ce ni yanzu kar in yi wa wani raddi ko kuma wani kar ya min raddi, wannan ba za ta taɓa yiwuwa ba. Lokacin da nake magana da na yi niyya da ba na yi niyya ba raddi nake wa wani wanda shi ba aqida ta ɗaya da shi ba, ba fahimta ta ɗaya da shi ba, ba matakin ilimi na ɗaya da shi ba, da niyya da ba da niyya ba, da na sani da ban sani ba, a garin da ba a garin ba, raddi ne. Yanzu alal misali na yi waɗansu maganganu cikin tafsiri a nan gurin, a nan Maiduguri, sai wani bugo mun waya shekaran jiya daga Bauchi ya ce malam wani ya ce kaza, kayi masa raddi. Ni kaga ba a Bauchi nake zaune ba, amma tafsirin ana kaiwa Bauchi, shi kuma wanda ya je wancan abin a Bauchi yayi, ni ban san yayi ba, sannan ni kuma ba a kan shi na gina nawa ba. To amma kaga ba da niyya ba na yi masa me, na yi masa raddi. Of course ban ji haushi ba da na yi masa raddi, in dai bid'a ya yada ni kuma na yada sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, dan me zan ji haushi? Ah, haka wani bugo min waya ya ce wani ya ce kaza a gidan rediyon Kaduna, kai kuma kai masa raddi. Nace wallahi tallahi ban ji abin da wani ya faɗa ba, ban saurara ba, amma an tambaye ni akan abin da ni ne imani shine gaskiya.
Ko da wane ne dan gidanmu ya saba wannan gaskiyar, ni kuma sai na yi masa raddi, ko na sani ko ban sani ba, da niyya ko ba da niyya ba. To amma sai waɗansu su ga cewa a ai da wani ake, ai da aka ce kaza, ai da wani ake. Yanzu kai ka ce kenan wani dan bid'a ne, ni na yi raddi da dan bid'a nake, kai kuma dan bid'an nan kuma ba ambaci sunansa ba, sai ka ce wani ne. Yanzu ka kai ne ka zage shi ka ce masa dan bid'a. Ni da dan bid'a ne, ni da mai kankaba nake ba da mai ilimi nake ba. Yanzu kai da kace da wani nake, kai ne kace wani mai kankaba ne ba mai ilimi ba ne ba. Ina fata an fahimta. Ni da mai son zuciya nake ba wanda yake da ikhlasi ba. Yanzu kai da kace da wani nake, kai ne ka zage wani kace shi dan son zuciya ne. Amma ni ban faɗi wannan ba, ban faɗi sunan shi ko adireshin sa ba. Allah ganar da mu. Wannan kuma yake cewa dan Allah a ja hankalin waɗanda suke zuwa wajen tafsiri da babur. Sai ga mutum ya zo a makare, muna zaune a wajen masallaci ba nan cikin masallaci ba, wato filan da ke makautaka da masallaci, sai mutum ya taho da mashin yana ƙara har sai ya wuce tsakiyar jama'a ya hana su jin karatu. A gaskiya wannan kan rashin kyautawa ne. Ya kamata duk wanda ya zo da mashin mutane suna sauraron karatu to ya kashe daga nesa sai ya turo mashin ɗinsa har ya zo kusa da su inda zai kafe. Amma ba daidai ba ne ba a daidai lokacin da mutane suka shagalta wajen sauraron abin da ake karanta musu na ayoyin Ubangiji da bayyana ma'anoninsu, kai kuma ka ɗauke hankalinsu da ƙaran mashin ɗinka. Da haka muna fatan waɗanda suka samu kansu a wannan yanayi za su yi ƙoƙarin su ga sun gyara. Wannan kuma yake cewa ya kamata a ja hankalin gwamnatin tarayya da hukumar 'yan sanda, saboda gaskiya duk wanda Allah ya jarrabe shi aka kai shi za a tsare shi a sel na 'yan sanda, to yana ganin takaici, domin wani lokaci akan cakuɗa maza da mata. Sannan a gaban ɗan uwanka ko bawali ya kama ka ko bayan gida, haka za ka yi a gaban ɗan uwanka, babu wani tsiraici, babu komai. Da haka ya kamata a ja hankalin waɗanda suke da yawon abun su kawo wani gyara. To alal hakika kaga wannan kai ma ka ce gwamnatin tarayya, gwamnatin tarayya muna daga Maiduguri, tana daga Abuja, mai yawa ba za ta ji ba, amma tunda akwai wakilinta a Maiduguri dole a faɗa. Kuma a nan gurin wato wani abu wanda yake mai mahimmanci da mutane suke sakaci da shi, ko da mutum bai fito da sunan addini ba, da sunan yancin ɗan adam, ina ƙungiyoyin kare yancin ɗan adam? Akwai keta alfarmar ɗan adam irin a tsare mace da namiji a wuri guda a inda ba sa iya numfashi, ko maza zalla a gaban ɗan uwanka in bawali ya kama ka haka zaka yi a tsaye, a gaban ɗan uwanka zaka yi bayan gida, kowa na jin zarnin fitsarin ɗan uwansa, yana jin wari, yana jin menene na dattin ɗan uwansa. Akwai cin mutuncin ɗan adam da ya wuce wannan? Duk ina ƙungiyoyin kare ba hakkin bil'adama a Najeriya. Kaga alal hakika wato waɗannan su ne waɗanda alamar tambaya ta farko za ta hau kansu. Mu idan mun faɗa abin a mahanga ta addini za a ce ai Najeriya ba ƙasa ce da ta ɗauki wani addini guda ɗaya ba ta ce shine addinin ta. Da haka ba dole ba ne ba dan ka jawo musu aya su ji ko dan ka jawo musu hadisi su ji. To yi musu magana da abin da za su fahimta, yaran da shi suka mayar abin da suke bauta da shi, yancin ɗan adam. Ina yancin ɗan adam wannan? Ai cin mutuncin ɗan adam ne wannan. Cin mutuncin ɗan adam ne wannan. Kuma ya kamata irin wannan kungiyoyi su fito fili su yi maganganu a jaridu, su je su kai ziyara gidajen kurkuku irin yadda muke kaiwa, su kai ziyara wuraren yan sanda, su kai ziyara wuraren tsare jama'a, su kai ziyara asibitoci, su gaida mutane suke galabaita su wahala. Ina kururuwar yancin dan adam? Ya zama zane akan ruwa, baya da wani tasiri. Duk ƙungiyoyin ba su da wani amfani kenan. Idan yin san dan adam din da za su baiwa kariya shine fitsararren dan adam. Duk dan adam din da ya keta dokar Ubangiji, ya faɗi bagar magana ga manzon Allah a cikin jarida ko wani abu, aka ce ba haka ba, sai ƙungiyoyin yancin ɗan adam su zo su kare shi cewa ai yana da yancin faɗin albarkacin bakinsa. Ga wani can baya da yancin yayi fitsari, kun tsaya kuna kare wani waya a bashi yancin albarkacin bakinsa? Ba yana da bakin ba, yana yawo, yana ci, yana sha. Ga wani can da bakin ba abin da zai ci, ba da yancin yayi bauli, ba da yancin yayi hamma, ba da yancin ya saki numfashi cikin kwanciyar hankali. Ina amfanin ku? Amma da an samu wani fitsararre ya yi bakar magana game da addinin musulunci, sai ta ƙungiyoyin yancin ɗan adam, sai ta kaji waɗansu mutane har da manyan mutanen da ake ganin musulmi ne su shiga jarida, su shiga rediyo, suna waɗansu maganganu na shirme na rashin hankali waɗanda ke nuna mutum baya da ittizami. Allah ya tsare mu. Amma hakikanin gaskiya wannan kan keta alfarmar bil adama ce irin yadda ake tsare mutane a sal a wulakance. Muna fatan duk wanda yake da ruwa da tsaki wajen ya ga ya gyara abin to yayi, wanda kuma duk bai yi ba alhalin yana da ikon yi, to zai zama abin tambaya a gaban Allah ranar tashin kiyama. Duniya takaitaccen wuri ne, ba wani wuri ne na dawwama ba. Lahira ita ce dawwamamman waje. Wannan yana cewa Mutum ne ya saki mace saki uku, sai bayan ya sake ta sai je ya haɗa baki da wani akan ya aure ta, in an sake ta kuma ta dawo wajensa. Wannan bai halatta ba. Kuma idan mutum ya saki mace saki uku a lokuta daban-daban, kuma ya je ya haɗa baki da wani da aure ta, kuma idan ya aure ta ya sako ta dan ta koma wajen na farko din, to shi wannan wanda ya aure ta nabi ya zama almuhallil. Shi kuma mijin farko din wanda za a halatta masa ita da dawo wajensa ya zama almuhallalu lahu. Manzo Allah kuma ya ce la'ana Allahu almuhallila wal muhallala lahu. Allah ya tsinewa mai ƙoƙarin halatta wa wani matarsa, Allah ya tsinewa wanda ya hada baki da wani dan ya halatta masa matarsa. Duka su biyan sun zama tsinannu a wajen Allah. Wannan bai halatta ba. Amma idan ita matar ce miji ya sake ta saki uku a lokuta daban-daban, sai ta je ta yi aure da nufin idan mijin wancan ya sake ta za ta dawo wajen wannan na farko, auren kashe wuta kenan. Ta je ta yi auren kashe wuta, kila ta haɗa baki da shi, ta ce da Allah ka aure ni mana, idan muka yi amarcin dare ɗaya washe gari ka ba da takardata. Ina fatan kuna fahimta. Ya je ya aure ta, aka bi ka'idojin aure da shaidu da sadaki da siga da komai, ya bayar ya aure ta, aka yi amarcin dare ɗaya ya sake ta, ya halatta ta koma wajen na farkon. Dan abin da shari'a ta haramta shine haɗin bakin mijin farko da miji na biyu. Amma haɗin bakin matar da ita da mijin da zai aure ta na wannan na biyu, shari'a ba ta yi magana akai ba, ta yi shiru ne akai. To kuma akwai bambanci tsakanin guda biyu. Dan yanzu shi wannan wanda ya aure ta, ai sai ya ga dama zai saki. Ba ita ce ba ta ce aure ni washe gari kuma ka sake ni. In washe gari ce ta ce ba an takarda, ta ce ba zan bayar ba, auren ya mutu ko yana nan? Ba ta saku ba kenan har sai lokacin da ya saki. Saboda haka shari'a ta yi magana akan haɗin bakin mijin farko da na biyu, amma ba ta yi magana akan haɗin bakin matar ba. Ko matar ba tare ta haɗa baki da mijin ba, ta je ta auri wani, bayan an kwana ɗaya biyu kawai sai ta yi ta tayar da fitina, ta yi ta yi masa abubuwa na ban haushi da takaici, har da ya gaji ce ke ga takardaki. Kaga a nan gurin ma dai duk bai shafi almuhallil wal muhallal lahu ba. Amma lalle wanda haɗin baki aka yi tsakanin mijin farko da na biyu, wannan shine wanda kai tsaye hadisi zai kai gare shi. Amma wannan na biyu hadisin baya magana a kansa, yayi shiru a kansa. Dan haka in akwai wani abu sai dai a ce ita matar ta cutar da mijin, dan ta yaudare shi da nufin za ta zauna, ashe ba zama za ta yi ba, bayan kwana biyu ta tayar da hankalinsa. Ina fata an fahimta. Sai dai kuma shi wancan ya shiga wani babi na daban. Misali idan haɗa baki suka yi cewa ka aure ni amma bayan kwana ɗaya ko biyu za ka sake ni don in koma wajena na farko, ya ce ya yadda. To kaga idan an faɗi wannan a wajen ɗaurin auren, to kuma ya zama nikahul mutu'a kenan. Sai dai mu sashi a wannan layi. Shi kuma nikahul mutu'a dama a lokacin ɗaura auren ake yin wa'adi cewa an ɗaura wannan aure ne amma nan da sati ɗaya shikenan ya ƙare, an yi masa iyaka, temporary marriage nan. Wannan haramun ne, haramun ne. Manzon Allah ya haramta shi a shekarar buɗe Makka, ya ce huwa haramun, huwa haramun, huwa haramun ila yawmil qiyamati. Ina fatan mun fahimta. Yace lokacin fitar da zakata yayi, ina shirin cire zakka kuma sai gashi saura wata ɗaya Ramadan ya zo. To ya halatta in dan jinkirta in bari a je cikin Ramadan sai in taimaka wa masu ƙaramin ƙarfi da wannan zakkar? Shi mai ƙaramin ƙarfi idan ka ce za ka yi masa jinkiri zai yadda? Haƙƙinsa ne, ka bashi kayansa mana. Yaya ga haƙƙina ya waje mutum lokacin Rajab ko Sha'ban ka ce wai in bari sai Ramadan? Baka da wata hujja wajen yin haka, ka bashi kayansa. Wannan idan kana son ka taimaka wa bayin Allah da Ramadan, to sai ka yi sadaka ta yau da gobe ta nafila ba ta zakka ba. Amma kuskure ne abin da waɗansu masu hali ko masu dukiya suke yi, na gashi lokacin zakka yayi cikin Rajab ko cikin Jumada Thani, amma a madadin ya fitar da zakatun lokacin sai ya bari sai Ramadan ya zo, ko zakka ta yi tun Sha'ban sai ya bari sai Ramadan ya zo. Wannan kuskure ne, ba daidai ba ne ba. Ubangiji ce fastabiqul khairat, ku yi rigingeniya wajen aikin alkhairi, kuma ya ce wasari'u ila magfiratin min rabbikum, ku yi hanzari da gaggawa zuwa ga neman gafarar Ubangijinku. Neman gafara ko ana yin shi ne ta hanyar sauke wajibi da nisantar kaba'ir zunub.
Wannan ta hanyar haka ake neman gafara. To abu ya zama wajibi akan ka, dan me zaka yi jinkirin sa? Bai halatta ka yi jinkirin sa ba. Akwai kuma waɗansu mawadatan da suke ware kuɗin zakka sai su yi ƙyashin su bayar ga talaka. To idan azumi ya zo sai su ɗauki mai ƙosai da mai koko su sai buhunan gero da kuɗin talakawa na zakka, sai a rinka yin kunu da ƙosai ana kaiwa masallatai da bakin tituna. Shi ma wannan zakkar ka bata yi ba, dan su talakawa ba wannan suka ce ka ba su ba, ba su kuɗin su a hannu. Ganin damar su ne su ci kosai, ganin damar su ne su ci tsire, ganin damar su ne su ci kilishi, in sun ga dama su ci balangu. Amma me kawai sai ka zo kana ba su koko da kosai kullum ba canji. Duk wanda ya zakka a haka shi ma zakkarsa ba ta yi ba. Wannan sadakar yau da gobe ita ce zaka ware, tunda manzo Allah ce dukkan wanda ya tanadi abincin buɗe baki ga mai azumi, komin yawan mutanen yana da adadin ladan su, lada yawan adadin mutanen da ya baiwa abincin buɗe baki ba tare da an tauye ladan azumin su ba. In ka tanadi abincin buɗe baki ga mutum 10, kana da ladan azumi na mutum 10, ba wai nasu za a ɗauka a baka ba, a kidayar za a yi kai ma a baka naka, su kuma nasu daban. In ka ciyar da mutum 20 haka, in ka ci, kaga wannan daban yake, ba da kuɗin zakka ake yin wannan ba. Ba a yin wannan da kuɗin zakka. Kuɗin zakka idan kuɗi ne zaka baiwa wanda ya cancanta kuɗin, shi ya je ya abin da ya ga dama da kuɗin sa. Idan kayan noma ne sai ka bashi kayan noma, shi ya je abin da ya ga dama da kuɗin sa. In ka bashi kayan noma, ganin daman sa ne ya dafa abincin gidansa, ganin daman sa ne ya sayar, ganin daman sa ne ya kyauta, ganin daman sa ne ya duk abin da zai yi. Amma kai dai wannan abin shi aka wajabta maka kuma shi zaka bayar. Dan haka ba daidai ba ne ba abin da attajirai suke yi, su ware kuɗin zakka suna yi wa mutane koko da kosai da shi, duk wanda ya haka zakkarsa ba ta yi ba. Sannan ba daidai ba ne da waɗansu kuma suke ware kuɗin zakka, su kuma sai su biya wa yaran gidansu kuɗin umara. Je kai umara, kana ganin Alhaji ya maka gata, kuma kuɗin zakka ne. Ina fata an fahimta. Ka bashi shi ka ce ga zakkarka, amma ya isa ka je umara, in zaka je ka je. Ga zakkarka, amma ya isa ka je aikin haji, in zaka je to shi ka bashi, shi kuma ya duba ya gani, don da dai aikin hajjin nan ayi liman istata'a ne. Shi kuma ka bashi lokacin da ka bashi kuɗin kujerar maka, a lokacin katangar gidansa tana kwance, iska ya ya ce rufin gidansa, ina maganar Safa da Marwa. Ai wannan shine zai zo ya tayar da katangar gidansa, ya zo ya mai da rufin kwanon gidansa. To amma ka ware kuɗin zakka sai ka zo ka biya wa mutum kujerar aikin haji, ka biya masa umara, ka tabbatar zakkar ka bata yi ba. Kuɗin zaka bashi, dan me kake kyashin ka bayar da kuɗin ne? Me yasa? Mutum ne je aikin haji ko umara da kuɗi waɗanda suke ba na halal ba, ta hanyar haramun ya same su, ya aikin hajjinsa ko umarsa yayi? Akwai malaman da suke ganin za a ba shi ladan aikin hajjinsa da umararsa daban, kuma za a kama shi da zunubin kuɗi na haram kuma daban. Amma akwai malaman da suke ganin cewa a'a, matuƙar ibada maliya ce ba ibada badaniya ba, sai kai ta da dukiya wadda take ta haramun, to wannan ibadar ba ta zama karɓaɓɓiya ba, tunda manzo Allah ce inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiban. Umumin wannan hadisin waɗansu malamai na kafa hujja da shi. Sannan kuma akwai wani hadisin daban ba zan iya tuno shi ba, amma yana ma'anarsa shine wanda duk ya je aikin haji da dukiya wadda take ta haramun, Ubangiji ta'ala ba zai ansa masa. Ko ya ce labbaik Allahumma labbaik, ba za a ansa masa, Ubangiji ba zai ansa masa ba. Da haka kaga kenan sai mutum ya hatara lokacin da zai je ya nemi dukiya wadda take ta halal, kare je da dukiya ta haramun. Wannan kuma ya ce shine yake tafiya akan mashin ɗinsa dan a caɓa ne shi, sai suka yi karo da wani soja shi ma akan mashin, sai sojan ya mutu. To ƙarshe sai aka kai shi kotu, sai alƙali ya ce ya biya tara ta naira 6,000 ko kuma ya je shekara 3. To shi ko baya da kuɗi, don haka yanzu dai sai aka kai shi prison a nan Maiduguri, zai yi tsawon shekara 3, kowace shekara ɗaya 2,000 kenan. Ka ji nan Allah wani irin hukunci. Wai ya ce saboda haka yanzu na rubuto wannan takarda zuwa ga wannan masallaci mai albarka. Kun saba da shekara kuka kai ziyara kuma ku yanto waɗanda suke tara ce a kansu, da Allah ku zo ku yance ni. Bai sa sunansa ba, amma dai ya rubuta cewa yana New Prison ne a nan cikin Maiduguri. Shi yanzu ni da ya kamata ka yi tambayar matsalar ka na kayan kisan kai. Eh? To shi kenan, tunda ka san shi malam ɗin daga baya a tattauna, amma dai da ya kamata ya tattauna. Yanzu ba za mu iya sanin a karan da suka yi waye baya da gaskiya ba. Sojan ne baya da gaskiya ko da a taba ne baya da gaskiya.
Wa aka fi tsammanin gaskiya da kiyaye doka a wajensa, soja ko dan ataba? Wallahu alam. To kaga a nan gurin yan sanda ne za su yi aikin su, tunda ya kamata su auna wajen, su kalla, su bayar da rahoto wanda akan su za a gina hukunci akai. Ala kulli hadin dai na tabbatar kwamitin masallaci sun ji matsalar kuma za su duba akai su ga menene abin da za su iya wanda shine daidai. Wannan ya ce a tafsirin da ya wuce kayi maganar cewa idan mutum ma ya rubuta cikin harshen Larabci, kayi ta rubuta waɗansu kalmomin da mun haɗu da kai da na gyara maka su, amma dai mun haɗu da tuna maka. Menene kayi bayani akan cewa mutumin da ya tafi ba a san inda yake ba, an ce matarsa za ta jira tsawon shekara 4, daga baya kuma sannan sai ta yi ta kaba, idan ta yi ta kaba sannan kuma sai a daura mata aure. To an ce idan mijinta na farko ya dawo za ta koma wajensa. To shi miji na biyu sadakinsa fa? A sadakinsa ba ya sadu da ita kwanciyar aure ba, shikenan ta ci sadakinta. Idan aka shafa Fatiha, ma'ana aka yi siga, siga na tabbatarwa da mace rabin sadaki. Da zaran an samu saduwar aure fa, sadaki ya tafi gaba ɗaya. Famastamta'atum bihi minhunna fa'atuhunna ujurahunna fariida. Saduwar aure sai ga ta farko kuma sai ce kuma a dawo masa da sadakin ta, mai kenan aka yi kenan kuma. Eh, ban ji ba. Eh, ƴaƴansu sunan su na halal, ƴaƴan halal ne. A'a, wannan nabiyin su ne ƴaƴansa ne tunda gidansa ta haihu. Manzo Allah ce ya ce alwaladu lil firash walil ahir al hajar. Ma'ana mijinta na farko ya tafi shekara 4 ta jira shi bai zo ba, ta yi masa idda ta kaba, wato wata 4 da kwana 10. Daga baya ta ɗaura aure da wani, sai ta haihu. Wannan ƴaƴan ƴaƴan mijin na biyu ne. Ina fata an fahimta. Saboda haka ƴaƴan kuma ƴaƴa ne na halal, tunda ta hanyar aure aka haife su kenan. To waɗannan su ne abin da za mu iya ansawa cikin tambayoyi. Jiya mun tsaya a ƙarshen aya ta 121 kamar yadda na faɗa, yau kuma za mu tashi ta 122. Mai Allah ce.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما كان المؤمنون لينفروا كافة فلولا نفر من كل فرقة منهم طائفة ليتفقهوا في الدين ولينذروا قومهم إذا رجعوا إليهم لعلهم يحذرون.
Wannan aya malaman tafsiri sun yi saɓani akan ta dangane da fassararta. Akwai maganganu da dama, amma maganganu guda biyu su ne mafiya shahara. Dukkan maganar da ba wannan ba ta iya zama reshe na ɗaya daga cikin waɗannan maganganu guda biyu. Maganar farko, waɗanda suka ce wannan aya tana magana ne akan as-saraya. As-saraya jam'i ne na kalmar sariya. Sariya duk ita ce runduna ta yaƙi wadda annabi baya cikinta, wadda tura waɗansu yayi su je su dawo. To irin wannan rundunar ita ce ake kira saraya in suna da yawa, in ɗaya ce sariya. Suka ce ayar da ta gabata a baya, ma kana li ahli al-madinati wa man hawlahum min al-a'rab an yatakhallafu an rasulillah wa la yarghabu bi anfusihim an nafsihi, wadda muka karanta a jiya, tana magana akan runduna wadda annabi yake shugabantar ta. Aka ce bai dace ba ga mazauna Madina, bai dace ba ga waɗanda suke ƙauyukan da ke kusa da Madina, a ce ga annabi ya fita cikin yaƙi, shine amir, shine kwamandan yaƙi, su kuma sun zauna a gida. To wannan kenan idan annabi ya fita dan a tafi yaƙi, to wajibi ne kowa da kowa ya bi shi a tafi, in ba waɗanda suke ahlul azari ba, waɗanda annabi ya ba su hanzarin sa iya zama, irin wanda muka yi bayanin su a darasin jiya ko darasin shekaran jiya ko darasin da yake kafin shekaran jiya. To irin waɗannan su sa iya zama. Amma sariya karama wadda za ta tafi, to wannan ba za a ce kowa ya tafi ba. Shi yasa suka ce ayar da take wa ma kana almu'minuna liyanfiru kaffa, abin da take nufi bai dace ba ga mummunai su ce za su fita su bi dukkan wata karamar runduna da annabi baya ciki kafatan gaba ɗayansu. Ya kamata in wasu sun shiga rundunar, waɗansu su zauna a gida tare da annabi. Falaula nafara min kulli firqatin minhum ta'ifatun liyatafaqahu fid din. Ina ma a ce Nafara min kulli firqatin minhum ta'ifa, wani kaso a cikin kowane adadi na mutane su suka fita cikin wannan karama ta runduna, sauran kuma su zauna tare da annabi a gida, liyatafaqahu fi din, dan su koyi addini a wurin annabi. Dan duk abin da zai fito daga bakinsa ilimi ne, abin da duk ya ce, abin da duk ya aikata sunna ce ko qauliya ko fi'iliya, abin da duk aka yi a gabansa sunna ce taqririyya, ashe ilimi ne zama tare da shi. Idan suka tafi gaba ɗaya cikin ƙananan rundunonin yaƙi da ake turawa dan neman shahada, dan neman falala, to ƙarshe sai annabi ya zauna a gida, babu waɗansu da za su kewaye shi su rinka har da ce me yake cewa, me yake aikatawa, wanda wannan abin da ya ce ko ya aikata shine addini, shine fassara mai rai mai kafafu da take tafiya da kafarta na ayoyin Alkur'ani, wato da Allah madaukakin sarki ya saukar a kansa. Ashe ayar sai ta ce wa ma kana almu'minuna, bai dace ba ga mummunai liyanfiru, su fita gaba ɗaya cikin ƙananan rundunoni as-saraya dan neman shahada, bai dace sai haka ba kafatan a ce gaba ɗayan su. Falaula nafara min kulli firqatin minhum, ina ma a ce a cikin kowane taro na mutane, a ce kowace unguwa a samu wakili mutum 10 su shiga cikin wannan karamar runduna, kowane ƙauye mutum 4 mutum 5 a haɗa wannan runduna da su. Shine ina ma a ce a samu wata ta'ifa nafara su fita su zabura su tafi wajen yaƙi, sauran su zauna a gida. Su wannan wanda suka zauna tare da annabi li yatafaqahu fi din, dan su koyi addini, su fahimci addini, wa liyunziru qaumahum, kuma domin su gargaɗi mutanen su idza raja'u ilaihim, idan sun dawo daga wannan yaki na karamar runduna, sai su gargade su, da bakwa nan annabi ya ce kaza, da bakwa nan annabi ya aikata kaza, da bakwa nan an aikata kaza a gaban annabi bai hana ba, su tabbatar musu sunnonin da aka yi ba sa nan, hukunce hukunce na addini. Liyunziru qaumahum, domin su gargaɗi mutanen su idza raja'u ilaihim, idan sun dawo gida wurin su, la'allahum yahzarun, ko sa daina abin da suke yi na kurakurai ko na ayyukan sabo ko na abin da bai dace ba. Wannan ita ce fassara ta farko. Malaman da suka ce wannan ita ce fassara da tafi dacewa suka ce don wannan ne zai alakanta abin da ya gabata na ayoyin da ita wannan aya. Waccan aya tana magana kan babbar runduna, ma kana li ahli al-madinati wa man hawlahum min al-a'rab an yatakhallafu an rasulillah. Wannan kuma tana magana akan hukuncin mai ƙananan rundunoni. Babbar runduna da annabi ke ciki dole sai kowa ya fita, amma karamar runduna da annabi baya ciki ya kamata kowace unguwa ta ba da wakilci, kowane ƙauye su ba da wakilci, amma ba su duka za su fita ba. A'a, a samu wanda za su zauna tare da annabi a gida dan duk abin da zai faɗa addini ne su riƙe, in wancan sun dawo su kuma sai su faɗa musu. Ina jin wannan ma'anar ta. Ma'ana ta biyu, malaman da suka ce ayar ba ta magana akan jihadi, tana magana ne akan neman ilimi. Tana magana akan neman ilimi. To amma kuma sai ta nuna neman ilimi iri biyu ne. Akwai neman ilimi da zaka san fardu ain, fardu ain, ka san menene wajibi a kanka, ka kudurce a zuciya aqida, wajibi a kanka na sallah, wajibi a kanka na zakka, na azumi, na aikin haji. Sanin wannan fardu ainin ne akan kowa da kowa. Abin da ya ɗoru akan haka wannan fardun Allah kifaya ne, wato faɗaɗa ilimi, wato wannan fardun alal kifaya ne. Dole a cikin mu a samu waɗanda suka faɗaɗa ilimi, amma sanin wani mataki na ilimi da za a kori jahilci wannan fardu ainin ne akan kowa da kowa. Ashe ba lalle ne kowa ya zama wani gawurtaccen malami, muhaddisi, masanin hadisi, mufassiri, malamin tafsiri, a'a faqihi, wane ne wane ne, ba kowa ne zai samu wannan ba. In aka ce ya zama wajibi akan kowa ya zama haka, ma'ana a ɗin nan masallacin kowa sai ya zama haka kenan. Ba kuma kowa ne ke da wannan istita'a din ba, ba kowa ke da ikon ba, ba kowa ke da kwakwalwar da za ta iya ɗaukan wannan ba, ko zuciyar da za ta zama taska wanda zai haɗiɗiye sauran dangin ilimi da za su mayar da shi malami ba, ba kowa ke da wannan ba. Ina fata an fahimta. Amma dole ne a cikin mu a samu wanda za su yi wannan. A gari irin Maiduguri a samu wani adadi masana Alqur'ani, yawan su ya kai su gamsar da sauran, sauran na iya koya a wajen su. Masana hadisi da za su gamsar da sauran, sauran su koya a wajen su. Masana tafsiri, masana fiqhu, masana lugha wanda sun isa su gamsar da sauran, sauran su koya a wajen su. Haka a Kano, haka a Kaduna, haka a Sokoto, haka a Daura, haka a Katsina, haka a ko ina. A samu wani adadin da sa iya wadatar da sauran, shine ma'anan alfardu alal kifaya. Dan dole a samu gamsarwa, wadatarwa. Idan an samu adadi wanda bai kai ya wadatar da garin ba, to ragowar sun yi sako. Har sai lokacin da aka sake cicciɓo waɗansu aka hada da wancan adadin ya kai zai iya gamsar da garin gaba ɗaya. Ina fata an fahimta. To kenan wannan aya tana magana akan ilimi a matakinsa na fardun alal kifaya, ba a matakinsa na fardu ainin ba.
Ubangiji ya ce wa ma kana almu'minuna liyanfiru kaffa, bai dace ba ga mummune su ce kowa zai bazama ya tafi neman ilimi. Kowa sai ya zama mahaddacin Qur'ani, kowa sai ya zama muhaddisi, kowa sai ya zama fakihi, kowa sai ya zama komai cikin ilimi. Ba za su iya yin wannan ba. Falaula nafara min kulli firqatin minhum, ina ma a ce a kowane adadi na mutane a samu ta'ifa, wani kaso, liyatafaqahu, su za su fita neman ilimi dan su je su koyo, liyatafaqahu fi din, su koyi fiqhun addini, wa liyunziru qaumahum, dan idan sun dawo garin su su gargaɗi mutanen su, idza raja'u ilaihim, wato idan sun dawo gare su, la'allahum yahzarun. Kaga sai ayar take nuna a nan garin idan muna da masani a babin qira'at, dole mu bashi wani adadi na mutane ya koya musu ilmul qira'at, adadin da ya iya wadatar da sauran. Idan muna da masani a babin hadisi, dole mu bashi wani adadi na mutane ya koyar da su dan a samu adadin da zai iya gamsar da sauran. Idan babu a nan garin, dole mu yan nan garin mu tura wani ya je ya koyo ilimin hadisi, wani ya koyo ilimin qira'at, wani ya koyo fiqhu, wani ya koyo lugha, wani takhassusun sa tafsiri, wani takhassusun sa usulul fiqh, dan idan sun zo sai sauran su koya a wajen su. Amma a ce su duka kowa ya rufe kasuwa, mai aikin gwamnati ya daina, mai aikin likita ya daina, injiniya ya daina, kowa ya daina, kowa ya tafi kiskadi sai ya haddace Qur'ani. Allah ce ba haka ba ne ba. Ba yadda za a kowa ya je haddace Qur'ani. Eh, wane ya haddace, wane ya haddace, wane kuma yana da tilawar izu 2 ta wadatar. Injiniya mai tilawar izu 2, injiniya mai izu 4, mai izu 7, mai izu 10 ya wadatar. Lauya gogagge wanda zai tsaya ya kare yan uwansa musulmai idan za a zalunce su, ga tilawarsa ta izu 20, izu 30 ya wadatar. Ba ce sai ya haddace gaba ɗaya ba. Idan ka ce shi hafizin sai ya zama lauya, ya zai ya zama? In ka ce shi lauyan sai ya zama hafizi, ya za a iya zama? In ka ce injiniyan sai ya zama hafizi, ya za a iya zama? In ka ce kuma hafizin ya zama injiniya, ya za a iya zama? A iya samun wani Allah ya masa baiwa, gashi likita kwararre, medical doctor, sannan hafizin Qur'ani. Wannan ɗaiɗaiku ne, zakka ce ɗaya cikin dubu, ko ba haka ba? Ka samu wani ƙwararren injiniya ya haddace alqur'ani, ka samu wata ƙwararriyar likita, gynec doctor, wadda za ta duba mata musulmai a asibiti, ta haddace alqur'ani, ko tana da izu 30 ko tana da izu 40. Wannan a iya samu, ba a ce an kore ba, amma ba za ka wajabtawa ba kowa sai ya zama haka. Shine ayar take magana akai. Lalle a samu ta'ifa li yatafaqahu fi din wa liyunziru qaumahum idza raja'u ilaihim la'allahum yahzarun. Kaga wannan su sun ɗauki ayar cewa ka ba kan jihadi take magana ba, ayar tana magana akan neman ilimi. To kuma yana daga cikin mu'jizar alqur'ani da muka yi mata fasara farko kowa ya ji na'am, eh tayi. Da aka yi ta biyu ma kowa ya ce na'am, na'am, eh tayi. To mu'jizar alqur'ani kenan, saboda fasara farkon daidai ce, ba kuskure ba ne ba. Fasara ta biyu din ita ma daidai ce, ba kuskure bace. Kowace akwai wani adadi na sahabbai da tabi'ai da tabi'ut tabi'ina akan ta, kuma ba cin karo suke da juna ba. Fita jihadi baya cin karo da neman ilimi, neman ilimi baya cin karo da fita jihadi. Da haka ayar in ka ɗauke ta a nan ta zaburar akan a tafi jihadi, in ka ɗauke ta a nan ta zaburar akan a tafi neman ilimi. Shine abin da Allah ce inna hadhal qur'ana yahdi lillati hiya aqwam, yana shiryarwa zuwa ga hanya mafi miƙuwa, yajma'u bainad dunya wal akhirah, yana hada tsakanin duniya da lahira, yuwazi bainal huquqi wal wajibat, yana kwatantawa tsakanin wajibin da ke kanka da nauye-nauyen da ke kanka da haƙƙin da kuma kai za a baka. Wannan shine musulunci, kuma shine alqur'ani, kuma shine sunnar annabi sallallahu alaihi wasallam. Aya ta gaba.
يا أيها الذين آمنوا قاتلوا الذين يلونكم من الكفار وليجدوا فيكم غلظة واعلموا أن الله مع المتقين.
Malamai sun yi saɓani dangane da sababin zuwa yaƙin Tabuka. Waɗansu malaman suka ce sababin zuwa yaƙin Tabuka, annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya samu labarin daular Rumawa suna haɗa sojoji a ƙasar Sham, domin akwai tsirarin Larabawa da suka karɓi addinin Kiristanci. Akwai daula ta Gasasina, wato daular Gasasina tana muwalati, tana ƙawance da daular Rumawa, saboda Larabawa ne su Kirista, sai suka haɗa kai da daular Kiristanci ta Rumawa. To sai sarkin Romawa yake ƙoƙari ya tara ƙarfin yaƙi a cikin ƙasa ce cikin ƙasashen Larabawa don ya yi amfani da sojojinsa na wannan wurin masu biyayya gare shi wajen yaƙar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. To da manzan Allah ya ji labari, shine sai haɗa rinduna cewa tun kafin su farga, tun kafin su kammala shirin su, bari mu fara kai musu hari kafin su shirya. Waɗansu malamai suka ce wannan shine sababin yaƙin.
Wannan haka galibin malamai marubuta sira suka rubuta, su Imam al-Waqidi, su Muhammad ibn Ishaq sahibu siyar, su al-Imam Ibn Sa'ad a cikin littafin at-Tabaqat. Waɗansu daga cikin malaman kuma na sira suka ce a'a, sababin fita yaƙin Tabuka shine lokacin da aka yi fatahu Makka, aka je aka yi ghazwatu Hunain, aka je aka dawo gida. Bayan an dawo gida da watanni 6 ko na makamancin haka, sai Yahudawa suke so su tsokane Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wato su sa ya fita daga Madina ya bar musu Madina. Sai suka ce da shi, yo ai yaƙin da kai kaga kana cin nasara, kar wannan ya ruɗe ka, dan ka yaki da mutan Makka Larabawa yan uwanka, ka yaki da mutanen Hunain su ma Larabawa ne, ka yaki da mutanen ina ne sun saba da yaki na Sahara, yaƙin da babu ci gaba. In ba tsoro ba, ka ce kai annabi ne da ake ƙarfafa ka daga ɓangaren Ubangiji, je kai faɗa da Rumawa mana. Wato hikimar su faɗa haka, sai annabi ya zuciya ya kwashi rundunarsa sai su tafi, shi kuma sai ya bar musu Madina. Akwai malaman sai da suka ce wannan shine sababin yaƙin. Akan haka ne ma aka saukar da ayar wa in kadu la yastafizunaka min al-ardi liyukhrijuka minha wa idhan la yalbasuna khilafaka illa qalila sunnata man qad arsalna qablaka min rusulina wa la tajidu li sunnatina tahwila, cikin suratul Isra'i. Amma wannan zance ne mai rauni, domin wannan aya da muka karanta yanzu ko shakka babu tana magana ne akan mutanen Makka, ana magana akan al-ardi, ita ce ardu Makka, amma ba magana ake akan mutanen Madina ba. Sai zance na uku wanda shi al-Imam Ibn Kasir ya fi karfafawa. Ka san Ibn Kasir mai tafsiri ne, masanin tafsiri ne, sannan kuma muhaddisi ne, sannan kuma yana da sira tashi, shi kanshi malami ne na tarihi da sira, da haka yake da littafin Al-Bidaya wan Nihaya. To Ibn Kasir mai tafsiri yake cewa a'a, sanadiyar fita yaƙin Tabuka ita ce wannan aya, ya ayyuhallazina amanu, ya waɗanda suka yi imani, qatilul ladzina yalunakum minal kuffari, ku yaƙi waɗanda suke kusa da ku cikin kafirai, wal yajidu fikum ghilza, su sami tsaurarawa a tattare da ku, su sami kausasawa a tattare da ku. Wa'lamu, ku sani cewa anna Allah ma'al muttaqin, Ubangiji ta'ala yana tare da masu takawa. Al-Imam Ibn Kasir ya ce wannan aya tana cikin suratul Tauba. Suratul Tauba ita ce ƙarshe ƙarshen abin da ya sauka na Alqur'ani. Dan haka ana magana da annabi a daidai lokacin da ya kammala yaƙi da Larabawa kakaf, ya kama cin nasara a kansu. Yanzu ya rage wace daula ce wadda take kan boda da ƙasar musulmi kuma ta kafirci, ita ce daular Rumawa. Tunda suna da sansani a ƙasar Sham, Larabawan Sham suna bin su. Sham ɗin nan kamar inda Lebanon take a yanzu, kamar inda Jordan take, kamar inda Syria take, kamar inda Palestine take. Akwai Larabawan da sun kafa daula mai cin gashin kanta, sun sha bamban da Larabawan Makka ko Madina ko Ta'if. Su suna kawance da Rumawa. Sai Ubangiji ta'ala ya karkatar da akalan faɗan, tunda an gama da Larabawan cikin Sahara, to a karkata zuwa ga Larabawan Sham wanda suke kusa da daular Rumawa. Ya ayyuhal ladzina amanu qatilul ladzina yalunakum, ku yaƙi waɗanda suke dab da ku, wato na kusa dai da kusa dai, al aqrabu fal aqrab. Zaka fara yaƙin mafi kusa, in ka gama da shi sannan mafi kusa, sannan mafi kusa. Baya cikin dabarar yaƙi ka tsallake ga abokin adawa nan, ka je ka ci kilomita 200 wajen wani abokin adawa. Yo wannan sai maka illa a gida lokacin kafin ka dawo daga wajen wancan. To amma idan ka fara da wannan, ka fara da mai bi masa, har sai ka kai kan wancan, har kilomita 200, har 500, har 1000, sai ka tafi da musulunci zuwa inda zai je. Qatilul ladzina yalunakum min al-kuffari wal yajidu fikum ghilza, su samu kaushi a tattare da ku. Wato ka'idar mummuni mai tausasawa ne shi ga mummune yan uwansa, mai kuntatawa ga dukkan wanda ya bijirewa Allah, ya bijirewa manzon Allah. Azillatin alal mu'minin, a'izzatin alal kafirin, yujahiduna fi sabilillah wa la yakhafuna lawmata la'im, ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله واسع عليم. أشداء على الكفار رحماء بينهم, shine ma'anar wal yajidu fikum ghilza, su samu kausasawa tattare da ku. Kar ku ɗauka babbar daula ce ta fi ƙarfin mutan Makka, ta fi ƙarfin mutanen Madina, ta sha bamban da mutan Ta'if, ta sha bamban da Hawazin. Wa alamu, ku sani, anna Allah ma'al muttaqin, Allah na tare da masu takawa ne, ba suwa suka fi yawa ba. Suwa suka fi takawa, suka fi tsare dokokinsa, to su ne waɗanda nasara ke hannunsu. Duk wanda ya ɗauka cewa musulmi za su ci nasara dan makaminsa ya fi na sauran, ko dan adadin yawansa ya fi na sauran, to ya ma jahilci Allah. Ka'idar Allah ita ce kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathiratan bi idhnillah wallahu ma'as sabirin Wa man nasru illa min indillahi al-aziz al-hakim, wa man nasru illa min indillah inna Allaha azizun Hakim. Nasara din daga hannun Allah take. Ana son takawa, ana son tanadi, ana son imani, ana son aqida da tauhidi kokkwara, babu shirka, tsayuwa akan sunnar da babu bid'a. To wannan shine sinadarin cin nasara bayan tanade tanade irin wanda suratul Anfal ta ce wa iddu lahum. To kuma sai a samu tanadi na takawa da imani mai ƙarfi. To walamu anna Allaha ma'al muttaqin, ku sani Ubangiji ta'ala yana tare da masu takawa. Sai Allah ce
wa idza ma unzilat suratun faminhum man yaqulu ayyukum zadatuhu hadhihi imana فأما الذين آمنوا فزادتهم إيمانا وهم يستبشرون وأما الذين في قلوبهم مرض فزادتهم رجسا إلى رجسهم وماتوا وهم كافرون أولا يرون أنهم يفتنون في كل عام مرة أو مرتين ثم لا يتوبون ولا هم يذكرون.
Ubangiji ce wa idza ma unzilat sura, yayin da aka saukar da wata sura cikin Alqur'ani mai girma, akan ce sura dunkulalliyar ta gaba ɗaya, sura wani kaso nata ko ba dukanta ba. Dan na iya karanta wannan aya, ya ayyuhal ladzina amanu qatilul ladzina yalunakum minal kuffari wal yajidu fikum ghilza, in ce hadhihi suratul tauba, wannan suratul tauba ce, ina nufin wannan aya ce cikin ayoyin suratul tauba. Wa idza ma unzilat suratun, idan an saukar da wata sura cikin alqur'ani, faminhum, cikin munafikai akwai wanda zaka ji ce ai man yaqulu, akwai wanda zaka je yana cewa ayyukum zadatu hadhihi imana, cikin kuwa wannan aya ta kara masa imani, ma'ana yana izgili da ayar alqur'ani, yana wulaƙanta ayar. Yo waye kuma cikin kuwa wannan ayar ta kara masa wani imani? Allah madaukake ce fa ammal ladzina amanu fazadatuhum imanan, waɗanda suka yi imani su kan ayar ta kara musu imani, ta ratsa su, sun ji sun yarda da ita kuma za su yi aiki da ita. Wa hum yastabshirun, suna nan suna masu farin ciki da daɗuwar imaninsu da karuwar imaninsu da kuma samar musu wata doka cikin dokoki, wani aiki na ƙara samun lada, suna farin ciki da haka. Wa amma allazina fi qulubihim maradun, amma waɗanda a cikin zukatansu akwai cuta, fazadathum rijsan ila rijsihim, sai ayar ta ƙara musu datti akan dattin su. Mun ce ar-rijs shine annatin, datti ko wari, wato ko kazanta. Wato waɗansu malamai suka ce zadatuhum nifaqan ila nifaqihim, sai ayar ta ƙara musu munafunci doriya akan munafuncin su na da. Sun ji wata ayar sun yi mata munafunci, yanzu kuma in suka ƙara jin wata suka yi munafunci, ba ya zama ƙari akan munafuncin jiya ba? Sun ji wata ayar sun kafirce, yanzu kuma sun ji wata sun ƙara kafircewa, ba ya zama ƙari akan kafircin da ba? Zadatuhum rijsan ila rijsihim, ay nifaqan ila nifaqihim, ko kufran ila kufrihim, ko ma'asiyatan ila ma'asiyatihim. Duk abin da ka fassara cikin wannan yayi. Dukkan mutumin da dai ayar alqur'ani ba ta haɓaka imaninsa, to ya tuntubi kansa, lalle yana da siffa cikin siffofin munafikai. Amma dukkan wanda ayar alqur'ani take ƙara masa himma, take ƙara masa ƙwazo, take ƙara masa caji, to wannan lalle mummuni ne. Amma a karanta ka ce yo me aka ce, yo me aka yi kaza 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 kaza, kamar yadda wani ya rubuto, yaya ake karanta suratul tauba waɗansu suke barci? Ah, ba manzon Allah ya shi aka saukarwa da alqur'ani, amma ya karanta alqur'ani waɗansu sun ce ma za qala anifa hatta idza kharaju min indika qala allazina ma za qala anif ulaka allati ulaika allazina taba Allahu ala qulubihim wa minhum man yastami'u ilayka hatta idza kharaju min indika qalu lil ladzina utul ilma ma za qala anifa. Suka ce me mutumin ya faɗa ne ɗazu? Annabi fa suke wa wannan magana. Me mutumin ya faɗa ɗazu? Ina fatan kun fahimta. A sannan idan mutum yana karanta alqur'ani, ana karatun alqur'ani, shi ake karantawa yayi barci, yayi haramun? Shi ne sai yake karanta sai bacci ya ɗauke shi, yayi haramun? Kaga jahilcin kenan. Jahalu aibun. Ana karantawa wani alqur'ani sai ya barci, to kaddara kuma shine yake karatu suratul tauba cikin qiyamul layli sai barci ya ɗauke shi, ya zama kafiri, ya zama mushriki.
Ya zama dagutu? Barci ya ɗauke shi. To sai me? Kila yayi aiki da rana, kila yayi kai kawo, zafin rana, wahalhalu, aikin ƙarfi, aikin wahala, ya zo tafsiri barci ya ɗauke shi, to me ya laifinsa? Ya zo kiyamul laili kuma cikin azumi barci ya ɗauke shi, amma ka san jahili jahili ne. Me yasa ake karanta suratul tauba waɗansu suna bacci? Dan ce dalili kake so, barcin da ya ɗauke su. Sun yi aiki sun gaji, su ba ci ma zaune ba ne ba, ko ba haka ba? Da suka gaji sai bacci ya ɗauke su. Ba manzon Allah ya samu ta bayar Allah ba ta daure igiya a masallaci saboda idan tana kiyamul laili bacci zai ɗauke ta sai ta riƙe dan kar ta faɗi. Sahabiya ce a lokacin annabi, Qur'anin take karanta ita da kanta, ba wani ya karanta mata ba, bacci ya ɗauke ta. Annabi ce in bacci ya kama ɗayan ku yana kiyamul laili ya yanke igiyar sa ya kwanta ya je ya barcin sa. Kaga jahilci kenan. Allah tsare mu, Allah ka ba mu ilimi mai amfani. Fa ammal ladina amanu fazadatuhum imanan wa hum yastabshirun, wa ammal ladina fi qulubihim maradun fazadatuhum rijsan ila rijsihim wa matu wa hum kafirun. Sai aya ta kara musu datti akan dattinsu sai su mutu suna kafirai. Allah ce awala yarawna annahum yuftanuna fi kulli amin marratan aw marratayn, shin ba su da masaniyar cewa ba sa gani ga su ana jarraba su fi kulli amin a kowace shekara, marratan wani lokacin so ɗaya, aw marratayn ko so biyu, thumma la yatubuna, sannan ba sa tuba, wala hum yadhakkarun, kuma ba sa ɗaukar izina. Wace irin jarraba! Waɗansu malamai suka ce a kowace shekara za a fita yaƙi so ɗaya ko so biyu, a shekara ta uku an fita so ɗaya, a shekara ta kaza an fita so biyu, a shekara ta kaza an fita so kaza, amma kuma ba sa fita tare da annabi su munafikai. Wato yuftanu din kenan, ana jarraba su kuma ba sa cin jarrabawa. Waɗansu malamai suka ce yuftanuna ma'ana ana jarraba su ko da yunwa ko da fari ko da kwalara. Duk waɗannan Allah na jarrabar mutane ne don su daina ayyukan sabo. Sai a jarrabe mutane da yunwa amma sun ƙi su tuba, sai a jarrabe su da kwalara, cutar AIDS, kanjamau, amma duk mutane sun ƙi su tuba. La yatubuna wa lahum yadhakkarun, ba sa tuba sannan ba sa ɗaukar izina. Wanda idan an jarraba mutum ya kamata ya ɗauki izina ya tuba zuwa ga Allah. Allah ce ne.
وإذا ما أنزلت سورة نظر بعضهم إلى بعض هل يراكم من أحد ثم انصرفوا صرف الله قلوبهم بأنهم قوم لا يفقهون.
Wa idza ma unzilat sura, idan an saukar da wata sura wadda ke ɗauke da umarni ko hani, musamman labarin jihadi, nazara ba'dhum ila ba'd, sai sashin su ya kalli sashi. Wato ga a wai me ake nufi da wannan ayar, sai wannan ya kalli wannan, wato alamar kai ka yarda, ni ban yarda ba, kai fa ka yarda, haka suke. Nazara ba'dhum ila ba'd, sai su kalli juna suna izgili da abin da ake karanta, wai kaji wai kaza. Haka munafikai suke a majalisin annabi. San annabi na da juriya sallallahu alaihi wasallam. Sannan idan sun gama wannan sai su kalli juna, hal yarakum min ahadin, shin ana ganin mu ko kuma ba iya fita ba a gamu ba? Hal yarakum min ahadin, akwai wanda yake ganin ku, akwai wanda suke lura da ku, ko ba wanda yake lura da kai? To kai fita can, ni in fita can, kai fita nan. Ma'ana su zare jikin su, an faɗa abin da shi ba su suke jira su ji ba. Sun man sarafu, sannan sai su gudu su bar majalisin annabi. Allah ce sarafa Allahu qulubahum. Wannan jumla waɗansu malamai suka ce jumla ce du'a'iyya, ma'ana Allah ya ƙara nesanta zukatansu, tunda su suka nesanta a karan fari bisa ga zaɓi, yanzu kuma Allah na musu addu'a da kansu cewa Allah ƙara nesanta zukatansu. Ko kuma ya zanto jumla ce khabariya, sun man sarafu, sai suka juya baya suka tafi, da suka juya baya suka tafi, sarafa Allahu qulubahum, sai Allah ya karkatar da zukatansu daga shari'a, ba su ba shari'a kuma, tunda sun bar inda suke. Sarafa Allahu qulubahum bi annahum qaumun la yafqahun, saboda su mutane ne ba sa fahimtar abin da annabi ke karantar da su.
لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم.
Laqad ja'akum rasulun min anfusikum, haqiqa manzo ya zo muku daga kayukanku, min anfusikum, waɗansu malamai suka ce damiri ne muwajjahun ila al-arab, manzo ne daga cikin ku ya ku larabawa. Waɗansu malamai suka ce min anfusikum khitab ne muwajjahun ila Quraish, ana magana ne da quraishawa, ya ku quraishawa manzo ya zo daga cikin ku.
Ko ya ku larabawa, an turo manzo min anfusikum, daga kayukanku, mutum irinku, mai ci da sha yadda kuke ci da sha, amma Ubangiji ya keɓance shi da keɓantattun al'amura: manzanci, annabci, shugabanci, makami na kulla, wanda shine makami na kololuwa. Ko cikin annabawa su biyu suka samu, Annabi Ibrahim, wattakaza Allahu Ibrahim khalila, sai manzon Allah ya ce inna Allah takhazani khalilan kama takaza Ibrahima khalila. Wannan shine matsayi da manyan martabobi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Azizun alaihi ma anittum, abin da duk zai wahalar da ku baya son shi annabi. Yana jin tausayin ka sama da yadda kake son tausayin kanka, yana jin kanka sama da yadda kake jin kan kanka. Harisun alaikum, yana muku wadayin bin dukkan wata hanya ta shirya. Bil mu'minina raufur rahim, mai tausayi ne da jin kai game da mummunai, da haka baya so mummunai su wahala, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Waɗannan ayoyi za a rufe suratul Tauba da su, ko kuma za a rufe waɗannan maganganu da su na abin da ya shafi labarin yaƙin Tabuka, dan a nuna munafikai cewa ba karamar hasara suka tafka ba da ba su bi annabi ba. Don annabi idan ka bi shi zai kai ka shirya ne, in tuti'uhu tahtadu, in dai kun bi shi to za ku shirya. Amma su sun ki bin shi, kaga ba sa kan shirya. Sannan annabi na maka kwaɗayin alkhairi, sannan annabi na ji maka tausayin duk wani abin takaici. Sannan kuma a nan take kuma ana ƙara sanatar da wanda suka yi imani da shi don su ƙara, wanda suka yarda da shi don su ƙara. Ya ƴan uwa musulmi, yaƙin Tabuka an tafi an je har wurin, amma ba a yi yaƙin ba, dan ana tsammanin za a haɗu da abokanan adawa a wajen. Manzon Allah ya je sansani, yayi kwana 20 yana jiran su, ba su zo ba. Yana da damar bayan kwana 5 ya tafi sa, amma dan kar a ɗauka matsoraci ne ko ya zo yaƙin ne yana Allah Allah ya koma gida. Ya zo ne dan a gwabza. Dan haka ya zauna kwana 20, ya tura 'yan leƙen asiri a nan a binciko, a turo duk abokan adawa sun gudu, waɗanda ake jin tsammanin za su yi ƙawance da su, aka tura wata ƙaramar runduna ta je wani ƙauye Daumatul Jandal, aka kama sarkin garin, aka zo da shi gaban annabi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku yi masa musalaha, idan an kashe shi ma me za a amfana da shi, a yi sulhu da shi ya zauna cikin addininsa, amma dai ba za a haɗa kai da shi a yaƙi musulmai ba. Ma'ana manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya nuna ƙarfi da izza ta musulunci. Kwana 20 a wannan wuri akan hanyar tafiya da zaman wajen da dawowa gida, malamai suna istinbadin hukunce hukunce sama da hukunci 20, za su ga hukunci 30 cikin hukunce hukuncen fiqh. Daga cikin su guda ɗaya da zan faɗa shine sallar kasaru. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi kwana 20 a wajen yana sallar kasaru. Sai wannan ya nuna dan ka zauna kwana 4 ko 5 ko 6 baya nuna cewa ka daina kasaru. Dan manzo Allah yayi kwana 20 ko 19 yana kasaru, kamar yadda ruwaya suka sha bamban, ko 20 ko bai kai 20 ba. A taƙaice kaga wannan hukunci da cikin hukunce hukunce. Banda wannan akwai hukunce hukunce, manzo Allah yayi sallah a bayan wani sahabi daga cikin sahabbansa. Wannan sai nuna cewa ashe tajuzu imamatul mafdhul ma'a wujudul fadil, ashe wanda aka fi shi falala ya iya limanci ko da wanda ya fi shi falalan yana nan. Manzon Allah ya fi sahabinsa falala, amma kuma ya bi shi sallah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Dan kada shehi ya ce dole kullun shi zai sallah, wata rana ba sai bi muridi ba shi ma ya dana sai me. Manzon Allah ya furta da hukunce hukunce masu tarin yawa, ba karatun sira muke ba ballantana mu ratsa cikin su, amma dai babban darussa da ya kamata ku ɗauka a ciki ƙarfin imanin mummune. Mutum 30,000 suka fita, ga yunwa, ga kishirwa, ga ƙarancin abinci, amma duk suka fita akan haka. Munafikai kuma sun zauna a gida, amma gashi yadda daga ƙarshe Ubangiji ta'ala ya ɗaukaka addinin musulunci sakamakon wannan tafiyar. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum, kalmar rasul nakira ne, nakira a nan gurin litta'zim. Walamma ja'ahum kitabun min indillahi musaddiqun lima ma'ahum wa kanu min qabli yastaftihuna 'ala alladhina kafaru. Kitabun a nan nakira ne litta'zim. Walamma ja'ahum rasulun min indillahi musaddiqun lima ma'ahum nabaza fariqun min alladhina utul kitaba kitaballahi wara'a zuhurihim. Akan yi kawo lafazi ya zama na kira litta'zimi. Rasulun ɗin nan wani babban manzo, wani manzo mai babban matsayi ya zo daga gare ku, shine rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina ra'ufur rahim. Allah ce mi
فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم.
Fa in tawallaw, idan har wato suka juya baya, suka ki yadda da kai, suka ki imani da kai, tare da cewa kana kira zuwa ga shari'a, kana kira zuwa ga rahama, kana kira zuwa ga jin kai, tare da haka sai mutane suka bijire a da ko a yanzu ko a nan gaba ba su yi imani ba.
Faqul, ga abin da zaka ce, hasbi Allah, Ubangiji ya wadace ni. Ma'ana in kun ki ku taimake ni, taimakon Allah ya wadace ni. La ilaha illahu, ba abin bauta bisa ga cancanta sai shi. Alaihi tawakkaltu, gare shi shi kadai na dogara. Wa huwa rabbul arshil azim, kuma Ubangiji shine ubangijin al'arshi mai girma. Lafazin al'azim din sifa ce ta al'arsh. Ubangiji ya siffanta al'arshi da cewa al'arshil azim, ya siffanta shi da cewa al'arshil majid, zul arshil majid, sannan ya siffanta shi da cewa al'arshil karim. Wato alkaram da al'azama da almajd dukkan su siffofi ne daga cikin siffofin al'arshi, dai shine mafi girman halitta cikin halittun Allah, kamar kuma yadda wani abu zai zo game da magana akan al'arshi a darasin gobe insha Allah ma dora akai. Abinda muka faɗa zama daidai, Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah shi yafe mana. Wassalamu alaikum warahmatullahi.